رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله، وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillahi, yau muna zama na 38, muna kan Abu Ubaidata bin Jarrah, shine zama wanda aka fara da guda 10 daidai, su ne wanda manzalar sallallahu alaihi sallama ya lissafa su da bisharori, amma ba wai iyakansu ba kenan, a da yawa an yi, amma wa'ina sun samu taƙadimi, su ne Abubakar filjanna, Umar filjanna, Usman filjanna, Aliyu filjanna, Sa'adu filjanna, Sa'idu filjanna, Talha filjanna, Abu Ubaidata filjanna, Abdurrahman filjanna. Duk wayannan suna daga cikin ashara mubashirin bil jannati. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bishara da shiga aljanna. Allah ka yarda da mu da manzo Allah. Har yanzu bisharar nan tana nan, ba ta kauce ba, amma bisharar tana zuwa ma wa'imma ka ganta ru'yan tura aw yura laka, tura aw yura laka, ko ka gani ko a gani maka. Da ana samun wannan kuma min fadalin Rasulullahi, daga cikin fadalan manzo Allah, shine ar-ru'yatu saliha. Ru'ya man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wa fi riwayatin ukhra man ra'ani fil manami fasayyarani fil yaqazati fa inna shaytana la yatamassalu bi. Ar-ru'yatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami yana daidai da busharatun ne bi annaka sirta min ahlil jannati, la sima iza ra'aytu yaqazatan, ru'yatihi yaqazatan, an yi maka kyauta ne. In ba kar mutum ya ce to ai mutum zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan ba da wafatihi, a ce an masa bushara ne, bushara ne ta kuwa, domin yana kan hanya ne, yana kan sunna minuwali na hajjun rashadi. Saboda duk wanda ya ga manzo Allah a haka ya kai, balle wanda ya ga, in aka ce to ya za ka ce dan ka ga manzon Allah a fili za ka shiga aljanna? Wanda suka gan shi a wancan zamanin fa sun gan shi suna ai sun ga annabi ne a maki, ba sa son shi. Wanda kuma suka gan shi yanzu a bushara, bushara ne.
Amma wancan wanda suka gan shi, sun gan shi ne a maki, ba su gan shi a annabi ba. Amma na yanzu in ka gan shi, ka gan shi a annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan an sami cikakken abin da ake buƙata. Shi ne masu sufaye suke cewa fatahul akabari. Bayan ru'ya, bayan bayana, in an gan shi bayan bayana, to wannan ganin to yana daga cikin kamar an ce ma ɗan aljanna, an ce ma ɗan aljanna ne. Saboda kafin ka tsallake gate gate har ka iya ganin manzo Allah kuru-kuru, ana shan wahala. Domin sufaye suna faɗa ya akwai gate, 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 gate kafin ganin manzo Allah ya kai sama da 100,000 da kaza da kaza da kaza. Sha'arani ya faɗa kafin ka ga annabi Muhammadu. Ana sai ka tsallake wannan, ka tsallake wannan, ka tsallake wannan, ka tsallake wannan, wanda a zamaninsu gate ɗin an tattare shi waje ɗaya, amma a zamanin baya gate ɗin yana nan, kuma ana kuma idraki da haka. Allah kai mana wannan kyauta ce, kuma Allah ya ga dama min fadalihi sai a nuna, kuma gashi ana nuna har yanzu. Allah ka ba mu albarkan sayyidina wa maulana wa habibina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-amin. Yau muna magana akan Abu Ubaidata bin Jarrah. Abu Ubaidata bin Jarrah minhum Aminu Rashid. Shine manzala ya kafa wata makaranta ko ya nuna qualification ko ya yi tahassusi, ya ce aminu hazihil ummata, amin na wannan al'umma, sai ce Abu Ubaidata bin Jarrah. Kaga wani qualification ne, shi aminu hazil umma ne, Abu Ubaidata bin Jarrah. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ƙabakum, wanda ya fi ku sanin hukunci, Aliyu bin Abi Talibin. Kaga tahassusi ne wannan, duk an yi nuna ne. Sannan sai ce a alamakum bil halali wala harami, wanda ya fi ku sanin wannan abu halal ne, wannan abu haram ne, sai ce Ma'az bin Jabalin. Sai ya ce hayakum, wanda ya fi ku kunya, sai ce Usman bin Affan. Sai ce a ɓangaren ashaddukum imanan, sai ce Umar bin Al-Khattabi. Sai ce wanda ya fi ku kuma soyayya, sai ce Abubakar Siddiq. To wa'innan duk an ba su title, an fitar da su, an ba su title, an fitar da su, kowanne an ba shi irin nasa. Kowanne an ba su irin nasa. Sai ce kuma wanda ya fi kusa ni rabon gado, sai ce Zaidu bin Sabiti. Sai ya ce wanda ya fi ku karatun Alkur'ani, sai ce Ubayyu, Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul. Tare da a wannan makarantar a ƙara'akun duk manzala ya faɗa. Sannan sai ya ce kuma man yuridu an yasma qur'anan gabban dariyan kama unzila falyasma'a min qira'ati Ibn Ummu.
Wanda yake son ya ji karatun Alƙur'ani ɗanye kamar yadda aka saukar, to ya ji ƙira'an Abdullahi bin Mas'udi. Sai ce kuma ya faɗa wa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce shi kuma ya ce laƙad utita mizmaran ka mizmari Ali Dawud, an baka kyautan murya kamar muryan Annabi Dauda. Kuma hafizin Ƙur'ani ne, domin manzo Allah ya ce ya karanta masa Alƙur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta masa Alƙur'ani. Sai ce, ya Rasulullahi, na karanta maka abin da ya sauko a gurin ka. Ya ce ina son ji daga wajen wani na ne. Ya karanta, ya ce tsaya, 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 kafa, kafa, kafa. Ya ce wallahi laqad utita mizmaran ka mizmari Ali Dawud. Kaga kowa an yi mar daban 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 daban, kuma an musu ƙari, an musu ƙari, an musu ƙari. To amma duk wa'innan gabaki ɗaya, duk abubuwan da aka ba su, an ba sai na Aliyu sama da su kuma duk gabaki ɗaya. In dai an fita gida, wannan cikin gida ne, sai na Aliyu kyautan da aka mar cikin gida ne. Amma in an fita waje, misali kama a ce yadda Wahabiya suke riƙe cewa ana sayyidu walad Adam, ana la tusayyiduni fa inna sayyida huwa Allah. La tusayyiduni fa inna sayyida huwa Allah. Kar ku ce wa wani shugaba, shugaba shine Allah. Gaskiya ne, Allah shine shugaba. Da a cikin halittan Allah fa, ko babu a cikin halittan Allah, babu sayyidu. Shine rikicin mu da su akan Annabi Muhammadu sayyidu ne. Ai ana magana na ilahiyya, to ai Allahu rabbuna, Allahu rabbuna wa sayyidina rasulullahi nabiyuna wa huwa afdalu jami'al makhluqati, jami'al makhluqati. Ko ba komai kuwa, inda ya zamo shugaban dukkan halitta, ya zamo sayyidu. Ko a yarda ko kar a yarda, ya zamo sayyidu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun kira shi da sayyidu, sun ce a ba sai da shi sayyidu ba ne, sai dai dole a ɗauki sayyidu na Allah, wai an ɗauki na Allah ne aka bashi. A'a, kowane kujera akwai shugabansa. Saboda haka sayyidul khalqi ne durran bain aljinn wal insi wad dawabi wal hashishi wat tuyur wad dud wal ard wa ma fi samai wa ma fi kullul makhluqat. Manzo Allah sayyidu ne. Ina ganin ko mahaukaci ne kuma ya san haka ne, sai dai ya musun da gangan, don tunda a garinsu akwai malami sunan shi shugabansa, kuma sayyidu sunansa shugaba. A Izalan in aka ce shugaba ana nufin Bala Lau, in aka ce shugaba ana nufin Sani Yahaya, in aka ce a shugaba ana nufin wanda suka yi faction. Ba haka ba ne? Kuma sun yi da shugaba ne, amma ba a yadda Annabi Muhammadu shugaba ba ne. Ai kaga dole a ce akwai wani abin da yake faruwa wanda suke jin haushin Annabi. Allah ya kiyaye. Wa minhum Aminun Rashid, shine amincacce a Rashid shirye, wal amil zahidi, kuma Ma'aikaci mai gudun duniya, aminin ummata shine aminin wannan al'umma, shine Abu Ubaidata. Kana lil ajnabi min almu'minina wadidan, shi a kowane janibi daga cikin muminai yana daga cikin abin so. Wa alal aqaribi min al mushrikina, amma makusanta daga cikin mushrikai shadidan, yana da tsanani a kansa. Fihi nazalat, a kansa ne Allah ya saukar la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. A kansa ne. Sabara ala iktisarin alal qalili, yayi haƙuri akan taƙaita akan ƙanƙanin abu, ila an hana minhu naqalata war rahil, har lokaci da ya na ciruwa da kaucewa ya koma ga Allah. حدثنا أبو بحر محمد بن حسن حدثنا أبو أمارة محمد بن أحمد بن مهندس حدثنا أبو أكيل الحمال وحميد بن ربيع قال حدثنا أبو أسامة حدثنا عمر بن حمزة العمري عن سالم عن أبيه عن ابن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال يشي إن لكل أمة أمينا، kowace al'umma tana da amincaccenta. Wa aminu hazil ummata, aminin wannan al'umma Abu Ubaidata bin Jarrah. Kaga ummatun qad khalat ko al'umma kowanne akwai wanda in aka kira sunan shi kawai. Kaga akwai gurin da manzala ya ce Sayyidina Usman idan aka kashe shi an zare takobin fitina har zuwa tashin kyama. Amma kaga aminin al'umman kuma Abu Ubaidata ne. Ga wancan kuma manzala kuma ga abin da ya faɗa kansa. Sai a ce an yi karo ne? Babu karo ko ɗaya. Wancan tahassusi ne na wani abu na daga cikin, amma a kunyansa, kunyan tun da ya yi mubaya da manzala bai sake taɓa al'auransa da hannunsa na dama ba, saboda ya yi mubaya wa manzala. Ai saura ba a ce musu me yasa suka yi ba. To kaga ashe idan mutum ya fito, in ka zo ka ji kunya ko ka ga wani abubuwa na manzala ka kiyaye a zamaninka, ana zuba ku zuba zube ake yayi. Misali, abin da muke fahimta a wajen haƙuri, kyauta daban, sadaka daban, makarimul akhlaq ya ebo abubuwa daban da yawa, amma ko a shi ana cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane. Wata rana shemu Allah ya masa rahama yana ba mu labarin akwai waɗansu shehanai a Ibadan. Sai wannan yana cewa shehinsa yana da amana, yana ta kwarzana shehinsa. Shi ma wancan sai yana faɗan haka a wajen zama ɗaya ne. To sai wani yana zaune a wajen duk ake ciki, sai ya tashi sai ya ɗauki ₦100 irin na da, sai ya kai wa ɗayan shehin, sunansa misali mu ce Abdullahi, ɗayan kuma Abdulhamidi misali. Sai ya kai wancan ya ce, akar makallawa da Allah ajiye mun wannan kuɗin kafin zo zan zo in karɓa lokacin da na waiwayo. Ya ce ba komai. Sai karɓa, sai ya ajiye. Sai sake kawo wannan kuɗin ₦100 sai ba wa shi Abdulhamid. Shi ma ya ce masa, da Allah akar makallahu, ina son Na tashi karɓa zan zo karɓa. Sai duk ya rubuta. Shekara ɗaya cir, sai ya zo wajen ɗaya Abdullahi, sai ce, "Akarmakallahu, na zo karɓan kuɗin nan ne." Sai ce, "A kuɗin nan ko?" Ya ce, "Haka ne fa." Sai ya ciro kuɗi, sai lissafa, sai ba shi. Yana da amana ko? Ko bai da shi? Yana da shi. Sai ba shi. Sai ya sake tashi, sai zo wajen wannan Abdulhamid ɗin misali. Sai ce, "Akarmakallahu, kuɗin nan ne wanda na ba da ajiya, na zo karɓa." Sai ce, "Ah, haka ne fa." Sai tashi, sai shiga cikin gida, sai ɗauko kuɗin yanda yake ba shi. Ko kai mahaukacin ina ne, ka san dukansu biyu suna da amana, amma wannan ya fi. Ko? Wannan ya fi. Amma wancan ma yana da amana, amma bai kai dai wannan ba. To, a ƙa'idan Allah haka ake zube. In tsoron Allah na da naka iri ɗaya ne, sadakanmu iri ɗaya ne, alherinmu iri ɗaya ne, komi da komi namu iri ɗaya ne. Haka, ka san ana samu. Yawwa, to shikenan. In ana son a jeho mana bala'i, sai a jeho mana bala'i, sai matarka ko matana duk sai a sa su, sai su yi mana wani abu. In za su baka ruwa sai su jeho maka. Kaga za ka karɓa ne, a kama ruwa in sha mana, sai ta yi haka, sai ta jeho. Kai fa gidanka daban, ni ma gidana daban, amma duk za a yi mana imtihanin iri ɗaya. Sai a ga wani iskanci ne irin wannan. Irin ce, a yau kuma haka Allah ya turo abin, sai ka karɓa. Waye zai ci? Wanda ya ci yanda. To haka a ƙa'idan Allah, ko da kujera muke nema a wajen Allah, kai za ka riga na samu. Kuma duk ɗan adam a cikin wannan imtihani yake. Alif lami, ayahsabun nas an yutruku suda an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna allazina min qablikum. Shine ashaddun nas bala'an al-anbiya'u, summa al-amsalu, al-amsalu, fal amsalu. Shine ai al-insanu mahallul imtihan. Shi mutum gabaki ɗaya da'iman kullum a cikin kana fita daga wannan, za ka shiga wannan. Wani lokacin kuma a tara ma guda 10 sai ka warware. Duka a lokaci ɗaya. In ka ci, wanda ka ci, ka ci, wanda baka ci, ka faɗi, a sake zuba maka kuma. Haka Allah yake kullum a cikin wannan ake. Saboda haka sai an bi Allah a hankali tukunna ka gane abubuwa. In baka gane ba za a sha wahala, Allah kiyaye. Wa rawahu Zuhri an Salim an abihi an Umara wa Kawthara bin Hakim an Nafi'in an Ibn Umara an Umara wa Abdurrahman bin Ganami an Abdullahi bin Arqam an Umara. Wa mimma ruwiya an Rasulillahi fi amanati Abi Ubaidata, yana daga cikin abin da aka rawaito daga manzala cikin amanan Abu Ubaidata, Abubakar Siddiq ya ji wannan riwaya, Ibn Mas'udin ya ji wannan riwaya, Huzaifata ya ji wannan riwaya, Khalid ibn Walid ya ji wannan riwaya, Anas bin Malik ya ji wannan riwaya, Aisha binti Abi Bakar Siddiq duk ta ji abin da manzon Allah ya ce, wa huwa aminu hazihil ummata. Allah ka ba mu amana. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا أبو يزيد القراديسي، حدثنا أسد بن موسى، حدثنا ضمرة عن ابن شوذب قال: جعل أبو أبي عبيدة بن الجراح يتصدى لابنه.
Abi Ubaida ta yawma Badari. Shi Abu Ubaida ɗan babansa yana yin abin da ga dama na munanawa. Faja'ala Abu Ubaidata yahidu anhu, yana kau da shi gaban abun. Yaki yana munanawa akan manzo Allah, yana kau da shi. Yaki falama akasara, da ya ga ya yawaita, fasaddahu Abu Ubaidata, kawai sai tsare shi, faqatalahu, ya kai mar hari ya kashe shi. Fanzallahu ta'ala fi hadhihi aya, lokacin da ya kashe babansa, sai Allah ya ce: la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana. Ka gani? Taɓa manzan Allah. Abu Ubaidata yana daga cikin ya kauda mahaifinsa. To kaga me Allah ya yi? La tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir. In dai mutum ya yi imani da Allah da ran tashi, ba za ka same shi yuwaduna man hada Allah ba. Duk mutumin da ya karkace wa Allah, baya son Allah da manzan Allah, to gabaki da gara kawai ai barin shi. Shine walau kanu aba'uhum, ko da iyayensu ne, wa abna'uhum, ko da iyayensu ne, balle ikhwanuhum, balle danginsu. To in kuwa mutum ya haka, to waye hakan? Abu Ubaidata. Sai Allah ce su ne ulaika kataba fi qulubihim al-imana. حدثنا أحمد بن جعفر بن حمدان، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل، حدثني أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا أبو أسامة، حدثنا أبو هلال، حدثنا قتادة أن أبا عبيدة بن الجراح قال: ما من الناس. Abu Ubaidata yana cewa ma minan nas min ahmarin, babu wani mutum daga cikin jajaye, wala aswadin, ko baƙaƙe, hurran, ɗa ne shi, wala abdan, ko bawa, ajamiyun, ba ajame ne, wala fasihun, ko balarabe, shine fasihun. A'lamu annahu afdalu minni bi taqwa. A'lam, na sani, annahu afdalu minni, wanda na sani a cikin duk wa'innan, annahu afdalu minni, wanda ya fi ni bi taqwa, wajen tsoron Allah, illa ahbabtu an akuna fi musalihihi, sai dai duk wanda na san ya fi ni tsoron Allah, to ina shiga cikin lamarinsa. Wato ya ta'aqabahu, misali, yana bin sa ya gane in kana da tsoron Allah a wani limit kake tsayawa. Wata rana wannan maganar mun yi ta da Shehu Aminu, ya ce na mara wasu tambayoyi ne, yake cewa Malam Harisu yana magana ne a tuhadis bi ni'matillahi, irin abin da Allah ya masa ni'ima. Ya ce na gwada bayin Allah, duk wanda nake ganin abokina ne, tsarana ne, na gwada shi, na bi shi, na bi shi in gane irin abin da Allah ya mar. Ya ce na ga na wuce, in ya wuce ni ta waje kaza, to ni kuma zan zarce shi ta waje kaza. Cewa Amin ne yake gaya min wannan. Wani abu ne wanda na yi dan ina neman sanin wasu abubuwa, sai ya sa dole na sai na yi bincike irin wannan akan Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim Musaddad. Sai ce billahi lazi, ya ce wallahi tallahi ma la Harisu, Malam Shehu Malam Ibrahim Musaddidu, na bi shi, na bi shi, na bi shi, amma ban taɓa ganin yana gaba, duk lokacin da na gan shi sai gan shi yana gaba da ni, amma ban taɓa zama mun yi kafaɗa da kafaɗa da shi a cikin Allah ba. Sai na ga ya zarce, sai ce to shi ne kawai wanda na same shi a haka. To kaga, to wannan yana daga cikin annahu afdalu minni bi taqwa illa ahbabtu an akuna mi fi. To wannan haka bayan Allah suna tafiya da wannan tsarin. حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا محمد بن شبل، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، هكذا، حدثنا أبو خالد الأحمر، وحدثنا أبو بكر بن مالك، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي، حدثني أبي، حدثنا عبد الرزاق، حدثنا معمر، قال عن هشام بن عروة عن أبيه قال: دخل عمر بن الخطاب على أبي عبيدة بن الجراح فإذا هو ملتجون على دنفسة. وترانا سيدنا عمر ya shiga wajen Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah, sai ya same shi akan shimfiɗa. Dimfisa, shimfiɗa amma ƙarami. Na mutawassilin haƙibatan, kamar jakansa, jaka na tufa shine matashinsa. Faƙala lahu Umaru, sai Umaru ya ce, ala istakasta mattakaza sahibika, ba za ka nemi guri irin yadda abokananka suka samu guri ba? Faƙala, sai ce, ya amirul mumini, ya sarkin mumine, haza ya buluguni almaqil, wannan ya ishe ni in yi baccin rana, ba sai na sake guri ba. Eh, ɗin fisa ba wai kamar wannan, wannan ba ya yi girma don ɗin kamar masalla, abin sallah kawai, idar doma sallah yawa, to ana iya kirsa ɗin fisatu. Wa qala Ma'maru fi hadisi, Ma'mar ya faɗa cikin hadisinsa, lama qadima Umaru Sham, lokacin da Sayyidina Umaru ya zo Sham, talaqahun nasu, mutane suka gamu da suka tare shi, wa uzama a ahlal ardi, da manyan gari. Faƙala Umaru, sai Umaru ya ce, aina akhi, na ɗan uwana? Ƙalu, sai suka ce, man, waye ɗan uwan naka? Ƙala, ya ce, Abu Ubaidata, ai Abu Ubaidata shine. Ƙalu, sai suka ce, al'ana ya cika, yanzu zai zo maka, zai zo wajenka. Falamma atahu, lokacin da ya zo, nazala, sai ya sauka akan dabba, fata na ƙahu, sai rungume shi, suma dakhala alaihi baitahu, sai ya shigar da shi cikin gidansa. Falam yara fi baiti illa saifi wa turasi wa rihili. Da ya shiga gidan sai ga ba wani abu a cikin gidan Abu Ubaidata daga takobinsa sai turs, shine mai abin tsare yaƙi. Garkuwa yawa, shine turs da abin hawansa, iya abin da ya gani kenan. Warihili da mashi. حدثنا محمد بن حسن، حدثنا بشر بن موسى، حدثنا أبو عبد الرحمن المقري، حدثنا حيوة، أخبرني أبو صخر أن زيد بن أسلم حدثه عن أبيه. زيد بن أسلم ya samu labari daga babansa, an Umara bin al-Khattabi annahu qala li ashabi, ya faɗa wa sabansa, tamannau, waye Abu Sahra Zaid bin Aslam an Umar bin al-Khattabi, daga Umar bin al-Khattabi ya ce, ku yi guri mana. Faƙala rajulun, sai ga wani mutum ya ce, atamanna law anna li hazi dar mamlu'atan zahaban anfaqahu fi sabilillah. Ya ce, ni guri na wai a cikin kama a ce anan kowa ya faɗa abin da yake so. Ya faɗa me yake son Allah ya masa. Sai wani ya ce, ina ma wannan gidan gidana ne, ya cika da zinari, amma in ce da shi saboda zatin Allah. Suma ƙala, sai sake cewa, tamanna, ku yi guri mana. Faƙala rajulun, sai wani ya sake cewa, atamanna law annaha mamlu'atun lu'lu'un wa zabarjadin wa jawharan anfaqu fi sabilillahi wa atasaddaq. Ya zamo lu'ulu'u ne a ciki da zabarjad da jauhar, in ce da shi saboda Allah kuma mun ba da sadaka. Suma ƙala, sai sake cewa, tamannau, ku yi guri. Faƙalu, sai suka ce, ma na dari ya amiral muminina, me kake nufi? Mu yi guri, duk wannan gurin bai isa ba. Faƙala Umar, sai ce, atamanna law anna hazi dar mamlu'atu rijala misna Abi Ubaidah bin Jarrah. Yace to in dan yi guri ni zan ce law anna hazi dar, ina ma wannan gidan mamlu'ata rijalan, ina da mazaje a gidan nan mislu Abi Ubaidah bin Jarrah, shine fi. Wannan ya faru ni a kaina da Malam Tanimu a gaban shehi. Shehi ya mana interview na faɗi. Ya ce, in me kake so ka zamo? Sai na ce ƙudubi. Lokacin na research akan makamin maratibul wilaya. Sai na ce ina son zamo ƙudubi. Sai shehi ya shiru, ya ce, Malam Tanimu, me kake so ka zamo? Sai ce, Allah ya yarda da ni. Sai ce, ka ci, Malam Tanimu. Sai ci Malam Tanimu ya ci. Sai daga baya sai na ga, to ai ko na hau kudubaniyan ni ma yardan Allah. Sai na gane na Malam Tanimu ya wuce nawa. Shi ne sai shehi ya bambanta, ya ce ai ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Abin a lokacin duk ƙudubi abin da ni na lokacin na karatun Bughyatul Mustafidi. Wato ƙudubi ana mar tajallin 'yan aljanna sai an ninka su 100,000 da adadi kaza kaza kaza. Tajallinsa wannan ya ja ni. Ashe da tajallin ba shi ake nufi ba, yarda ake nema. Eh, to nan kawai na shiga cikin duniya ne, ina leƙa abubuwa. In an yarda da kai shi kenan. Amma mafiya yawa aksari shi ya sa kaga waridallahu akbaru. Eh, yardan Allah shi fi. Abin da ma mai faɗa kenan. حدثنا أحمد بن جعفر بن حمدان، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي، حدثني أبي، حدثني هشام بن وليد، حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا محمد بن شبل، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا جرير بن عثمان عن نمران بن مخمر أبي حسن عن أبي عبيدة بن الجراح أنه كان يسير في العسكر، yana tafiya cikin askar, kuma ya ƙulu, yana cewa, ala rubba mubidun li siyabihi mudnisul lidinihi. Gaskiya ne. Da yawa za ka ga mutum Rigan shi fari kal ko mudnisun lidini, amma tufansa baki, addininsa gabaki da a wargaje yake. Wani guri ne yake cewa kan min wajahin malihin, zaka ga fuska mai tar, wa huwa fi darkil asfali minan nari. Gashi nan in ka gan shi sai ka ce ai shi su ne ma aka shirya musu aljanna, amma ina, ba haka bane, ba haka bane. Shine riwayan wannan daga cikin mutane 10 wanda suka yi magana suna yara. Ya na gani yaron Jureju ne ko? Yana ganin ana ganin sa, sai aka ce uwar tana riƙe da yaron, tana riƙe da yaron, sai yaron yana cewa sai ta ga ana zuwa, sai ce an yi wa wani ado, ana bin shi da kiɗe-kiɗe, ana bin sa, sai ce Allahumma ij'al ibni an yakuna misal haza, Allah ka sa ɗana ya zamo kaman wannan. Yana shan mama, sai ya sake maman, sai ya ce Allahumma la taj'alni mislahu. Yaron ya kalli an yi mar ado ana bin sa, sai ce Allahumma la taj'alni mislahu, sai ya koma shan mamansa. Yana cikin shan mama sai ga wata ana dukanta, ta yi zina kaza, ana sai ce oh Allah karkasa ɗana ya zamo kaman wannan. Sai ya kalle ta, sai ya saki maman yana sha, sai ce Allahumma ij'alni mislahu, Allah ka mai da ni kamansa. Ya wannan yaro, na gama duniya na roƙi Allah, Allah ya baka, ka ce kar Allah ya baka. Na ga kuma abin da ya kamata a kiyaye ka, na ce Allah ya kar ya sa ɗana ya zama, ya ce Allah ya sa ya zamo irinsa. Ce ya abin yake? Ce wannan wanda kika gani mutumin kirki ne, bai yi zina ba, aka man shari'a aka ce ai wannan kuma dan wuta ne. To haka kaga mubidun lisiyabihi mudnisun lidinihi, abu guda biyu haka suke tafiya. Kowane tafiya a duniya haka ake tafiya. Za ka ga wani mutum ka gan shi walaƙancicce ne kai a idanka, amma ba walaƙancicce ba ne a wajen Allah. Za ka ga wannan kuma zaɓaɓɓe ne, kake ganin ai fes fes ne, amma kuma mudinisun. Allah ya kiyaye. Ala rubba mukrimin li nafsihi wa huwa laha mahinun. Da yawa za ka ga mutumin da yake ganin kansa, amma kuma walaƙancicce ne. Saboda nafsu ita take an giza mutum, sai ga yana ganin ya fi ka. Kai ba abokin tafiya na bane, kai ko gwada mu za a yi, ai kai ba iri na bane. Ma'ana nafsu ta ɗora shi, tana ganin shi wani abu ne, amma kuma a wajen Allah ba haka abin yake ba. Idru sayyati alqadimati bil hasanati alhadisati. Duk wani abu mummunan aiki, to ka riskar da shi da kyakkyawan aiki. An zo wajen halifa wata rana, ana kawo mara kuka, wane maɓannaci ne, ya yi kaza, ya yi kaza na sabon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na sabon Allah. Ya ce haka ne? Ya ce kaga duk abin da kake faɗa yayin mun ji ya yi, amma bai kai Sayyidina Umaru ba irin abin da ya yi a lokacin. Amma da ya zo ya riski hadisul ahadi Da ya shiga cikin aikinsa sai da ya wanke komi gabaki ɗaya. Shi ka zauna a cikin saɓon Allah shine bala'i. Shine bala'i. Amma idan Ubangiji ya shirya da kai, sai a ce dan me kuma ka shirya? Shine ma'ana Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a riskar da kyawawan aiki bayan munanan aiki, tamhuha, sai a shafe wancan. Ka zo da ƙazanta, sai kai wanka ko aka yi maka, sai ya ta yi ba ƙazanta. Eh, ka zo da ƙazanta, aka kai wanka ko aka yi maka, shine istighfari yayi. Shine duk abubuwan da ka kuskure ka nema ya za ka yi ka gyara. Wannan shine asalin abubuwa. In ce falau anna ahadukum amila, da ɗayan ku zai aiki mina sayyi'ati ma bainahu bainas sama'i, da mutum zai aiki munanan aiki, wato daga sama har daga ƙasa har sama, suma amila hasanata, sannan kuma ya aikata kyakkyawa, la'allat fawqa sayyati, da ai zunubin aikin da ya yi na munanan in ka yi to la'allat fawqa sayyati, da zunubin ya hau ya tsallake ya yi sama, zunubin ya yi ƙasa, shi kuma ɗaukakan ya ɗaukaka, hatta ta ƙahara hunna, sai ya rinjaye su. Allah ka samu mutu ba cikin dukkan lamurukan. Wa tubu ila barikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum. Shine amfanin kullun ɗan ɗariƙa sai ya ce astaghfirullah, ba wai ɗaya ba. Kuma abin da ya sa na alkawari ya fi kowanne shi, kaga haka kawai in ka shirya wa kanka ne ya sha bamban, amma astaghfirullah na alkawari ko ba ka yi ba sai ka rama, saboda ka riga ka yi bakanci a wajen Allah. Shine karanta dariƙa. Shi wannan na busan iska, in ka bushi iska ne za ka yi, in lokaci ya ƙure maka ba dole ba ne ka yi. To wannan kuwa ko yaya ne sai ka rama, sai ka rama. Astaghfirullah, astaghfirullah, sai ka yi na safen nan. Astaghfirullah, astaghfirullah, sai ka yi na yamman nan. In kuma ba ka yi ba to ba ka karanta ɗariƙa. In kuma a ce ka mance ko kwana nawa ne kai, yana kanka, sai ka ɗauka ka rama, ka ji wani aikin ya tafi daidai. Bambancin da wanda yake yin tantal batete ya yi haka kawai na ganin dama, da wanda kuma sai ya alkawari a gaban shehanai, ba suna yi ne dan shehanan ba, a'a, suna yi ne dan neman yardan zatin Allah. حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا محمد بن أبي سهل، حدثنا عبد الله بن محمد الأبسي، حدثنا وكيع عن سفيان عن ثوري عن يزيد عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن أبي عبيدة بن جراح قال مثل قلب المؤمن، misalin zuciyar mumini, misal asfur, kaman zuciyar mumini yana kama da al'usfur, tsuntsaye, ya taƙallabu kullu yomin, yana jujjuyawa. Eh, tsuntsu tana caccanzawa, to haka kaza wa kaza marratan, kaza wa kaza marratan, to haka abin yake. To Allah, za mu tsaya saboda taro, ina da tarurruka. Za mu tsaya nan, za mu shiga Usman bin Maz'unin. Usman bin Maz'unin shine abokin shan, sun sha mama tare da manzon Allah. Eh, tare da manzon Allah suka sha mama. Kuma ya riga manzon Allah wafati.
Usman bin Maz'un. Allah ya ba mu albarkacinsa bijahi Rasulullah. Allah ya ba mu albarkacin su bijahi Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari al-azim. Salatan tamla al-azala wala abada az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Na kwana, na gajiya.